Shatima ya fasa zuwa taron Samowa sakamakon lalacewar jirgi. Ana ci gaba da neman mutanen da hatsarin jirgi ya rutsa da su a Rivers. Babu wa'adin amfani da tsoffin takardun kuɗi, in ji CBN. Babu wanda ya isa ya hana mu gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, in ji gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. An kashe gwamman mutane a zanga-zangar rikicin zaɓe a Mozambique. Duniya na gab da fuskantar mummunan sauyin yanayi, in ji Antonio Guterres. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun Kaftan TV. Sunana Ali Muhammad, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya fasa zuwa taron ƙungiyar ƙasashen renon Ingila na Commonwealth na shekarar 2024 da za a gudanar a tsibirin Samowa, bayan da wato jirginsa ya samu matsala a lokacin da ya yada zango a Amurka. Cikin wata sanarwa da wato kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce a lokacin da jirgin ya yada zango a birnin New York na Amurka, wani abu daga waje ya daki jirgin wanda kuma ya lalata gilas ɗin direban jirgin. Sanarwar ta ce tuni shugaban ƙasar Bola Tinubu ya amince da shirya wata tawagar ministoci ƙarƙashin jagorancin ministan muhalli, wato ƙarƙashin jagorancin ministan muhalli Balarabe Abbas Lawal, domin wakiltar Najeriya a taron, yayin da ake ci gaba da gyaran jirgin mataimakin shugaban ƙasar. An dai fara taron ne ranar 21 ga watan Oktoba, wanda kuma ake sa ran kammala shi ranar 26 ga watan Oktoba a tsibirin da ke tekun Pacific. Sanarwar ta ce mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima tare da tawagarsa da ta ƙunshi ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar sun kama hanyar komawa Najeriya daga Amurka. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci dakarun ƙasar da ke yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin ƙasar su kawo ƙarshen matsalar nan ba da jimawa ba. Ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ne ya bayyana haka lokacin wata ziyara da ya kai shalkwatar rundunar Operation Fansan Yamma mai yaƙi da 'yan bindigar da ke jihar Zamfara. Badaru ya ce shugaban ƙasa na matuƙar damuwa da matsalar rashin tsaro da jihar Zamfara ke fuskanta, kuma ya umarci sojojin ƙasar su kawo ƙarshen matsalar a yankin arewa maso yammacin ƙasar baki ɗaya. A lokacin ziyarar ministan ya yaba da wato a lokacin ziyarar ministan ya yaba da irin tsare-tsaren sojojin da ke yaƙi da 'yan bindigar tare da umartar su su ci gaba da farautar manyan shugabannin 'yan bindigar a yankin. Ministan ya kuma ziyarci gidan gwamnatin jihar, inda ya tattauna da gwamnan jihar kan batutuwan da suka shafi tsaro a faɗin jihar. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayar da umarnin tsananta ƙoƙari domin gano tare da ceto mutane da hatsarin jirgi ya rutsa da su a Fatakwal. Kamfanin mai na NNPCL ne ya ɗauki shatar jirgin mai saukar ungulu domin kai wasu ma'aikatan wato kwangila wata rijiyar man kamfanin da ke gabar teku.
An tabbatar da mutuwar mutum uku daga cikin mutum takwas da ke cikin jirgin. Yankin Loko da kewaye a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Nasarawa sun fuskanci ambaliyar ruwa wacce ta yi barna ga gidaje da dukiyoyi sakamakon wato ruwan sama mai ƙarfi da kuma ambaliyar kogin Benue. Ga Aishatu Idris Loko ɗauke da cikakken rahoton. Babban bankin Najeriya CBN ya yi watsi da raɗe-raɗin da wasu yake yaɗawa a ƙasar cewa daga ranar 30 ga watan Disamba mai zuwa za a daina amfani da tsoffin takardun kuɗin ƙasar. Cikin wata sanarwa da CBN ɗin ya fitar, ya ce wannan ikirari ba gaskiya ba ne kuma ba shi da tushe balle makama. Bisa hukuncin ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin da Kotun Kolin Najeriya ta yi a ranar 29 ga watan Nuwamban shekarar 2023, ta ce a ci gaba da amfani da takardun ba tare da iyakancewa ba, in ji sanarwar. Haka kuma sanarwar ta yi kira ga bankunan ƙasar su ci gaba da mu'amala da tsoffin takardun kuɗin. Matakin na zuwa ne kwana guda bayan Majalisar Wakilan ƙasar ta yi kira ga CBN ɗin ya fara shirye-shiryen janye tsoffin takardun kuɗin daga zagayawa. A shekarar 2022 ne dai tsohuwan gwamnatin Muhammadu Buhari ta bullo da sabbin takardun kuɗin ƙasar na naira dubu, wato na naira 200 da 500 da kuma 1000, sannan ta bayar da wa'adin daina amfani da tsoffin zuwa ƙarshen shekarar. Batun ya haifar da rudani da tayar da hankali, inda daga baya wasu jihohin ƙasar suka shigar da ƙara a gaban kotun kolin ƙasar, wadda kuma ta jinkirta wa'adin zuwa wani lokaci, inda daga baya ma ta ce a ci gaba da amfani da su ba tare da iyakancewa ba. A nan kuma gwamnan jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya, Dr. Dikko Umar Radda, ya ce kawo yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu kan kiraye-kirayen da suke yi wa jama'ar jihar sa na tashi tsaye wajen kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga. Gwamnan Dikko Umar Radda ya ce kawo yanzu akwai garuruwa da dama a jihar sa da 'yan bindigar ba sa marmarin shiga saboda matakan kare kai da mazaunansu suka ɗauka. Hakan kuma ya ce ba wai suna kira ga al'umma su tashi su ɗauki makami ba ne, sai dai don su kare kansu, saboda jami'an tsaron da ake da su a Najeriya ba za su iya kare 'yan Najeriya ba saboda sun yi kaɗan. Duk kwaraɗin ya ce abin da muka ce da mutane shine su ba mu matasanmu, mu ba su horo, mu ba su abubuwa da za su iya bayar da tsaro ga wato kawunansu kafin jami'an tsaro su kawo musu ɗauki. Sai dai wasu na ganin cewar a duk lokacin da gwamnatoci suka fara kiran jama'a su fara kare kansu, tamkar sun gaza ne. Mai martaba Sarkin Nguru Alhaji Mustapha Ibn Kyari ya hori jama'a da su tashi tsaye wajen neman ilimi da aiki da shi. Mai martaba Sarkin Nguru ya bayyana hakan a wajen karrama wasu 'yan asalin karamar hukumar Nguru da suka samu matsayin farfesa da muƙaddashin farfesa da kuma dokto. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Sarkin na Guru Alhaji Mustapha Ibn Kyari ya hori al'umma da su zama masu jajircewa wurin fagen neman ilimi domin samun zama mashahuran malamai.
Kamar da shi mai magana da masani Guru ya faɗa, sai mu kwaikwayo da shi irin kalmar da ya faɗa, kuma mu kwaikwaye su irin su ne wanda suka ragu yanzu. Na biyu ga shi kuma kwamishina na ilimi na jiha mu wanda ya zama Dr. Shettima Ilmi na namu.
Alhaji Muhammad Ismail Nguru, dan masanin Guru, wanda ke zama shugaban taro a wajen, ya ji hankulan jama'a da su ƙara hazaƙa da kuma jajircewa wurin neman ilimi.
Ilimin su bashi da wani gibi da na ko'ina. Malamai ne a nan, malamai ne a ƙasar waje, suna taimakawa, mun san wannan. To abin da muka gani sai mu ga tausayawa kanmu. Ni wannan participant ne, idona na gani in the 1960s. Duk Laraba an ci kasuwa, malam zai je Hala Usman Nasir ran Alhamis zai bi kanti-kanti ya taro kowa abin da ya yake da shi. Suka assasa wannan makarantun kuma fi sabilillahi suka yi.
Alhaji Mutaka Tanko da ke zama shugaban kwamitin shirya wannan karramawa.
Tsofin ɗaliban makarantar Nurul Aulad High Islamic College Nguru ya yi ƙarin haske.
Ɓangaren Nurul Aulad, kamar yadda aka sani, ita ce ta haifar da ko ta yaye ɗalibai kusan su shi Dr. Muhammad Sani Idris, wanda shi ne aka ba wa babban sakatare na zartarwa na ita hukumar ainihin inganta karatun allo ta ƙasa, wato National Commission for Almajiri and Out of School Children Education. Sannan kuma Dr. Abba Idris shine ainihin wanda aka ba wa kwamishina na ilimi na jihar nan.
Ni matsayina wato kusan zan cewa ne ga dukkan wayannan za a karrama. Ya ba su ilimi har suka kai mataki na zama profesa. To kana yi wa mutum kyakkyawan zaton cewa duk wani tunani na alkhairi da duk wani tunani na ci gaba, wannan mutumin ya kai matakin da zai iya ciyar da kansa gaba, ya ciyar da al'umma gaba.
Ma wasu daga cikin waɗanda aka karrama ga yadda suke cewa.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai tarihi, wannan rana mai albarka, rana wacce ba za mu manta da ita ba.
Hakika wannan rana rana ce mai matuƙar tarihi a rayuwarmu gaba ɗaya, kuma babu abin da za mu yi illa mu wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce babu mutumin da ya isa ya hana mu gudanar da zaɓe a jihar Kano, kasancewar duk jihohi sun yi nasu. Gwamnan ya yi wannan magana ne a cikin gajeren bidiyo da ke nuna gwamnan na yi wa magoya bayansa bayani mai kama da yanayin kamfe. Duk jihohin faɗin Najeriya babu jihar da bata gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ba, saboda haka ba mu ga dalilin da wasu maƙiya jihar Kano za su hana mu mu yi zaɓe ba. A wannan lokacin babu mahaluki da za mu bari ya shigo jihar Kano ya dinga cin mutuncin jihar Kano mu ƙyale shi, in ji gwamna Abba Kabir Yusuf. Ya ƙara da cewa gwamnatin Kano da hukumar zaɓe duka ba mu saba kowace ƙa'ida ba, saboda haka muna kan turbar kuma za mu yi zaɓe cikin lafiya da lumana. Wata kotun tarayya a Kano a wani hukunci da ta yi ta rushe dukkanin shugabannin hukumar zaɓen jihar Kano ta wato ta rushe dukkanin shugabannin hukumar zaɓen jihar Kano mai zaman kanta KANSIEC bisa abin da ta kira rashin cancanta, tare da yin umarnin kada a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da aka shirya yi a watan Oktoba har sai an naɗa mutanen da suka cancanta domin jagorantar hukumar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya takaita yawan motocin da ministocinsa da sauran shugabannin hukumomin gwamnati ke amfani da su a tawagarsu zuwa guda uku, inda ya ce ba za a ƙara wa kowa ba. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnati Bayo Onanuga ya fitar, shugaba Tinubu ya ce wannan wani mataki daga cikin matakan da gwamnatinsa ke ɗauka na rage kashe kuɗaɗen gwamnati ne. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya kuma baiwa ministocin nasa da shugabannin hukumomi wato kada su yi amfani da masu kare lafiyarsu ko jami'an tsaro da suka wuce biyar, inda kuma ya umarci mai baiwa shugaban tattaunawa da sojoji da 'yan sanda da sauran masu ɗamara kan yadda za a rage yawan jami'an tsaro. Dama dai ko a watan Janairu sai da shugaban ya ce ya ɗauki matakan rage kashe kuɗaɗen, inda ya rage yawan 'yan tawagarsa yayin bulaguro ƙasar waje daga 50 zuwa 20, sannan shi kuma mataimakin shugaban ƙasa aka bar masa mutum biyar. Ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya wato NATO ta jihar Yobe ta yaba wa hukumar raya jihohin Arewa maso gabas bisa ƙoƙarin nemo wa ƙungiyar motoci masu aiki da caji domin rage musu raɗaɗin tsadar man fetur da ake fama da shi a ƙasar. Shugaban ƙungiyar NATO Alhaji Muhammad Isa Yankire ya yaba musu matuƙa gaya. Wakilinmu na jihar Yobe Ado Yaro Gashuwa na da ci gaban wannan rahoton.
Shugaban ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya NATO na jihar Yobe Alhaji Muhammad Isa Nyakire Ya bayyana godiyarsa ga hukumar raya jihohin Arewa maso gabas bisa ƙoƙarinsu na samar musu da motoci masu aiki da caji da babura, suka kuma tallafa musu da kayan abinci suka raba wa al'ummominsu.
Aka ɗauki abin da za a ba mutum, at least ya je ya ɗan ci da iyalansa ko na kwana 2 3, to ai ya samu wani hutun da zai iya zuwa kuma ya nemi na wani kwanakin gaba. Gaskiya alhamdulillahi mun ji daɗi sosai kuma mun yi godiya bisa wannan alfarma da aka yi wa jama'anmu. Na biyu kuma godiya da muke ƙara yi wa ita wannan hukuma, duba da yanayin da suka duba suka ga yanayin da ƙasar nan take ciki na tsadar rayuwa, suka yi introducing electric vehicles wanda kuma za su yi collaborating da mu NATO da NURTW.
Alhaji Umaru Muhammad Baradan Potiskum da ke zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar na ƙasa ya ce babu shakka wannan tallafi ya zo akan gaba duba da yadda ake fama da tsadar rayuwa.
Wannan tallafi da ta bayar ya zo daidai kan gaba, saboda kuncin tsadan man fetur ya sa harkokin ya dakata. At least idan a cikin wata ɗaya da za ka samu kamar trip 10 ko 20 ko 30, yanzu ya da kyar kake samun trip 5 ko 6. To haga mutumin da samun sa ya ragu ya samu tallafi ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Saboda haka a wannan ƙungiya mai albarka tana miƙa godiyanta da farin ciki ga gwamnatin ƙasa da kuma ita NEDC Commission da gwamnatin jihar Yobe da kuma shi shugabanmu da yake jagorantar mu a halin yanzu. Duka muna miƙa godiya gare su da fatan Allah jagorance su.
Sakataren ƙungiyar NATO na jihar Yobe Alhaji Ahmad da kuma shugaban ƙungiyar NATO na ƙaramar hukumar Damaturu Bulama Usman ga yadda suke cewa.
Mu muka su NDEC suka yi mana wannan taimako na abinci wanda za mu ba wa membobinmu na masu wato ƙungiyar masu sufuri, mu masu motoci ne. A wannan ina godiya ga ita ainihi na farko federal government da kuma shi North East din kansa, wato shi DG a gaskiya ya yi mana ƙoƙari ba kaɗan ba.
Na yi farin ciki kuma kaya ne yanke a gindin kaba, domin wannan lokaci ne talaka yake neman agaji, kuma Allah cikin ikonsa da rahamarsa aka samu wannan tallafi. Kuma da yardan Allah, kamar yadda na faɗa, ni na kira membobina daga cikin EXCO na akan su yi attending wannan guri saboda su ga abin da aka samu don su sanya albarka, kuma a ba su don su yi amfani ba don su sayar ba, domin su samu wani dalili da za su samu su ci da iyalansu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci kwamitin ta kan wutar lantarkin da ya buƙaci dalilin da ya sababa wato ya sa babban layin wutar lantarkin ƙasar ke yawan samun matsala, al'amarin da ke janyo katsewar lantarki a sassan ƙasar da dama, musamman arewacin Najeriya. Majalisar ta nemi kwamitin ya gabatar da rahoton nan da makonni 3 masu zuwa. Honorable Mansur Manu Soro da ke wakiltar mazaɓar Darazo da Ganjuwa a jihar Bauchi a Majalisar Wakilan Najeriya shine ya gabatar da ƙudurin. Babban layin wutar na Najeriya dai ya lalace fiye da sau 10 a wannan watan, inda a ranar da wato a rana ɗaya wato inda a rana ɗaya ma ya lalace sau 2. An gano wani jirgi mai saukar ungulu da kamfanin mai na NNPCL ya ɗauka haya wanda ya yi ɓatan dabo a safiyar ranar Alhamis. Wata sanarwa daga kamfanin na NNPCL ta ce jirgin wanda ya tashi daga hedikwatar sojojin sama ta birnin Fatakwal zuwa Numis Antan, wani wurin ladin mai da ke wato wani wurin ladin mai da ke tsakiyar ruwa, ya ɓacewa na'urar sadarwa da jirage da misalin ƙarfe 11:22 na safiyar yau. Sanarwar ta ce akwai mutum 8 a cikin jirgin. Tuni ma'aikatan aikin ceto suka fara neman jirgin, kuma kawo yanzu an gano gawar mutum 3. Kamfanin samar da lantarki na Najeriya TCN ya ce ya gano abin da ya haifar da matsalar rashin wutar lantarki a wasu yankunan arewacin ƙasar. Cikin wata sanarwa da ya fitar, kamfanin ya ce layin samar da lantarki na Unguwa Afir ne ya samu matsala. A 'yan kwanakin baya-bayan ne wasu yankunan arewacin ƙasar suka fuskanci matsalar katsewar wutar lantarki.
Lamarin da TCN ya alakanta da faduwar layin Gwaji Afir. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a na kamfanin Ndidi Mba ya ce an gano matsalar ne a yankin Igumale na jihar Benue. Mr. Mba ya ce sai a ranar Laraba ne kamfanin ya gano hakikanin abin da ya faru. Ya kara da cewa tuni kamfanin ya kammala shirye-shiryen tattara kayan aikin da ake buƙata domin fara gyaran layin a wurin da abin ya faru. Daraktan sashen jam'iyyun gama kai, Hajiya Zainab Idi Bode, ta ce lambar yabo da jihar Adamawa ta samu a taron bita na ƙwararrun jam'iyyun gama kai na Arewa maso gabas manuniya ce da ke tabbatar da cewa jihar ta yi nisa a harkokin siyasa. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami. A huɗubarsa ta wannan makon, babban limamin masallacin Juma'a na hedikwatar Jama'atu Izalatul Bida'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Umar, ya ja hankalin shugabannin Najeriya da sauran masu hannu da shuni da su tausaya wa al'umma a bisa halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Shehin malamin ya buƙaci 'yan siyasa da su ɗauki matakan da za su kawo sauƙi ga jama'a, sannan masu hali kuma su zama masu karamci ga al'umma don rage raɗaɗin da 'yan Najeriya ke ciki a yau. Ga dai rahoton wakilinmu daga Abuja, wato Umar Muhammad Gombe.
A bisa ci gaba da kokawa da al'umma ke yi game da tsadar rayuwa a Najeriya, tun bayan da gwamnatin APC ƙarƙashin Shugaba Tinubu ta janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun 2023, malaman addini ma ba su yi shiru sun zuba ido ba, domin kuwa suna amfani da mambarorinsu wajen faɗakar tare da ankarar da shugabannin siyasa domin samar da sauƙin rayuwa ga talakan ƙasar nan. Sheikh Abdullahi Umar shi ne babban limamin masallacin Juma'a da ke hedikwatar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke nan Abuja. Ya gabatar da huɗuba mai zafi inda ya ja hankalin shugabanni kan tausayawa al'umma ta hanyar ayoyi da hadisai. A huɗubar tasa ta wannan mako, babban limamin masallacin ya fara kira ne ga shugabannin siyasa da su tausayawa al'umma bisa mawuyacin halin da suka shiga na tsadar rayuwa, sannan ya buƙaci sauran masu hannu da shuni da su rage rowa su taimaki jama'a iya ƙarfinsu, musamman waɗanda ke kusa gare su, domin sauƙaƙa rayuwarsu. Jim kaɗan bayan kammala sallar Juma'ar, na tuntuɓi limamin game da huɗubar tasa, ga kuma abin da ya shaida mani.
Yanayin da ake ciki kuma wannan yanayin ya sa wasu suna neman su bar Allah. Saboda haka shi ma mun taɓa wannan ɓangare, wasu na so su bar Allah su roƙi, maimakon a roƙi Allah ya yaye sai a kira wani ba Allah. Mun jawo hankali akan wannan, sannan kuma mun kira hankalin wanda Allah ya baiwa wadata a yi kyauta, a yi karimci. Allah subhanahu wata'ala yana son wannan. Kuma annabawansa duk sun faɗaita Allah ya sifantu da wannan sifa na karimci da kyauta da yalwatawa a abu al'umma. Muna fatan kuma su shugabannin namu da sauran duk wanda Allah ya ba su wadata, manyan-manyan mutanen da kowa da kowa, akwai irin baiwan da Allah ya yi mishi a matsayin ikonsa ya taimaka ma bayan Allah a rayuwa.
Injiniya Salisu Muhammad Gombe shi ne shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe da ya ziyarci masallacin a yau.
Babu shakka wannan khutba da Imam ya gabatar a yau, ya gabatar da khutba wanda ta dace da yanayi da ake ciki, kuma irin wannan khutbobi ɗin da wa'azuzzuka su ne abin da ake buƙata a halin da ake ciki yanzu, domin shi ne zai tausasa zukatan al'umma wajen ya koma zuwa ga taimakekeniya a halin da ake ciki. Muddin aka samu taimakekeniya tsakanin al'umma musulmai a wannan yanayi, to in Allah ya yarda za a rage wato wannan hali na ɗimuwa da hali na ƙaƙanikayi da al'umma take ciki. So saboda haka wannan huɗuba babu shakka an yi ta a lokacin da ta dace kuma da sigar ta ya kamata a yi amfani da ita, wanda duk wanda yake da imani kuma ya saurari wannan huɗuba ɗin ko kai tsaye daga masallacin ko bayan an yi ta ya ji ta, to muna sa ran insha Allah za ta tausasa zuciyarsa zuwa ga komawa wajen mai da hankali wajen taimakon juna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da wannan khutba ɗin, kuma ya samu amfana da ita, mu aiki da ita, ya ba mu ikon bin ɗabi'u da halayya na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ma sauran annabawa.
To amma sai dai duk da irin halin da jama'a ke ciki a yanzu haka, da litan man fetur ya haura ₦1,000, sannan kuma hakan ke ci gaba da haddasa hauhawar farashin kayan masarufi. Za ka iske kusan kowane masallacin Juma'a a nan Abuja ya cika maƙil da jama'a, sahu har kan tituna. Umar Muhammad Gombe, labaran Kaftan TV Hausa da ke nan Abuja.
Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labarun ƙasashen waje. An kashe gwamman mutane yayin zanga-zangar da ke gudana a garuruwa da dama na Mozambique bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. An yada hotunan yadda ake kona tayoyi da kuma jami'an 'yan sanda jibge. Rikicin ya balle ne bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana ɗan takarar jam'iyya mai mulki a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kafofin watsa labarun cikin gida sun ce ana zaman dardar a babban birnin ƙasar Maputo, inda mutane suka yi rukuni-rukuni suna sauraron labarai daga tashoshin ƙasashen waje. Jam'iyya mai mulki a Mozambique, Frelimo, ta lashe zaɓen da aka gudanar mai cike da takaddama. Hukumar zaɓen ƙasar, wadda ta sanar da Daniel Chapo a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kaso 71 na ƙuri'un da aka kaɗa, ta ce mai biye masa ya samu kaso 20 ne kacal. Daniel Chapo mai shekaru 47 zai maye gurbin shugaba Filipe Nyusi, wanda ya yi zango biyu a kujerar shugabancin ƙasar. Zaben dai ya kasance mai cike da takaddama, inda jam'iyyu suka yi ta zargin junansu da tafka magudi, wani abun da ya haifar da zanga-zanga a ƙasar. A jamhuriyar Nijar, kamfanin haƙar wato uranium na ƙasar Faransa Orano zai rufe kamfaninsa na Arlit da ke arewacin ƙasar ta Nijar ranar 31 ga watan Oktoba sakamakon ƙarancin kuɗi. Kamfanin ya koka da matsalar fatara dangane da kamfanin Somaya reshensa a Nijar da kuma killace kan iyakokin Nijar da Benin tun a watan Yulin shekarar 2023. A ranar 20 ga watan Yuni ne gwamnatin mulkin sojan Nijar ta soke izinin Orano na gudanar da aikin haƙar uranium a arewa maso gabashin ƙasar ta Sahel. Ana tunanin mahaƙar na ɗauke da ɗaya daga cikin manyan ma'adinan uranium a duniya. A jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar na ci gaba da nuna alhininsu kan rasuwar tsohon firaministan ƙasar Hama Amadu. Marigayin mai shekara 40 mai shekara 74 ya rasu ne a daren da ya gabata a babban asibitin birnin Yamai bayan fama da rashin lafiya. Hama Amadu ya riƙe wannan matsayi har sau biyu a ƙasar, farko tsakanin shekarar 1995 zuwa shekarar 1996, sannan daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007. Za a yi jana'izarsa yau Juma'a fadar shugaban ƙasar kafin a ɗauki gawar zuwa garinsu Yawuri da ke cikin jihar Tillaberi, inda za a binne gawarsa. Wani hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wani gida wanda 'yan jarida ke zama a cikinsa a kudu maso gabashin Lebanon ya kashe 'yan jarida uku, kamar yadda shaidu suka bayyana. Wato kamar yadda shaidu suka bayyana, an kai harin ne kan gidan saukar baki wanda gwamman 'yan jarida na kafofin yada labarai akalla bakwai ke amfani da shi Asbaya da ke kudancin Lebanon, wato da ke kudancin Lebanon. Harabar gidan cike take da motocin da aka rubuta wa alamar na 'yan jarida ne wato karara a jikinsu. 'Yan jaridar uku da aka kashe ma'aikatan gidajen talabijin na Almanar TV da Almaidin TV ne a ƙasar, waɗanda tuni suka fitar da saƙon ta'aziyya ga ma'aikatan nasu. Ministan yaɗa labaran Lebanon ya ce da gangan aka kai harin, wanda ya bayyana da laifin yaƙi.
Kawo yanzu Isra'ila bata ce komai ba, amma baya ta sha musanta zargin kaiwa 'yan jarida hare-hare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa duniya na gab da faɗawa cikin abin da ta kira da ibtila'in sauyin yanayi, madamar al'umma ba su rage yawan amfani da abubuwan da ke gurɓata muhalli ba. Majalisar ta ce a yanayin zafi da ake ciki a duniya na kan hanyar haurawa matakin maki 3.1, inda ya linka adadin da ake so a cimma cikin shekaru 20. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce muna tafiya ne akan siratsi, kamata ya yi kowane shugaba ya yi abin da za a cike giɓin da aka samu na gurɓatacciyar iska da ake fitarwa a muhalli ko kuma a tsunduma cikin masifa. Zirga-zirgar jirage a sararin samaniya da kuma motoci da masana'antu da ke fitar da gurɓataccen iska na daga cikin abubuwan da ke ƙara ta'azzara lamarin. To yanzu kuma ga Abdulbasid Haruna ɗauke da labarun wasanni.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na Fagen Wasanni. Shirin Fagen Wasanni, kamar da kuka sani har kullum, shiri ne da ke sanar da ku halin da duniyar wasanni ke ciki. Yayin da a cikin shirin muke karanto muku labaran da muka wayi gari da su da ma sanar da ku yadda take kasancewa, musamman akan sassan gasar nan guda biyar da ake buga a yankin nahiyar Turai, wadda ta hada da English Premier League da ake buga a ƙasar Ingila, sai gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, sai gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da kuma gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Wani lokaci mukan zakuro muku labaran da suka shafi gasar mutanen gida Najeriya, wadda aka fi sani da NPFL, wato Nigeria Professional Football League. Kamar yadda kuka sani har kullum, sunana Abdulbasit Haruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin. Shirin da ke zuwa muku uku a kowane mako, rana irin ta Litinin, Laraba da ma yau Juma'a ta babbar rana, wadda ita ce rana ta ƙarshe da shirin ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar Kaftan TV Hausa, wadda take watsa shirye-shiryen ta akan decoder nan ta StarTimes da ma manhajar nan ta Free to Air. Burin mu har kullum shine mu sanar da ku, mu kuma faɗakar da ku, daga ƙarshe mu nishaɗantar da ku, kuma mu buɗe muku fagen adawa domin shigowa cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Kamar yadda kuka sani, wallahi ga yau ma muna ɗauke da wato labarai da muka wayi gari da su, wanda labarai ne suka shafi kasuwar musayar 'yan wasa, wadda za mu karanta muku kai tsaye yanzu domin jin yadda muka waye garin yau a cikin kasuwar musayar 'yan wasan da ake ci gaba da tunkara wato watan Janairun sabuwar shekara, wanda a wannan lokacin ne za a buɗe kasuwar domin ƙara baiwa wasu ƙungiyoyin dama wato inganta ƙungiyarsa da sababbin 'yan wasa, musamman ƙungiyoyin da suke ta faɗi tashi da rashin nasara. Wata dama ce da su ƙara kawo su wato 'yan wasan da za su taimaka musu. Kai tsaye wurin fara labarin da zo muna na farko a safiyar yau. Share ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester City na zawarcin dan wasan gaba na Sporting Lisbon da ƙasar Sweden mai suna Victor Gyökeres, wato wannan dan wasa dai kamar da kuka sani mai shekara 26, a matsayin wanda zai maye gurbin wato Erling Haaland idan wato aka tunanin cewa za su iya rabuwa da dan wasan na ƙasar Norway. A wannan dan wasa dai na ƙungiyar ƙwallon kafan ta Sporting Lisbon, wato dan wasa ne da ya matuƙar haska musamman a duniyar wasanni, wanda dan wasa ne da kungiyoyi da dama ke ci gaba da zuwarci, har da irin su Arsenal a baya da sun nemi wannan dan wasa. Yanzu dai wato Manchester City shi suke zawarci wato a matsayin madadin Erling Haaland, wanda kamar da kuka sani wannan dan wasa mai suna Victor Gyökeres wato dan wasa ne da ya kware musamman wajen jefa ƙwallo a zare, wanda hakan yasa ake tunanin cewa shine zai iya zama madadin Erling Haaland idan har ya bar Manchester City. Idan kuma muka duba labarin da ya zo mana na gaba, wato mai tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Barcelona mai suna Xavi yana son wato ɗaukar dan wasan gaba na club din wato na Catalonia da asalin ƙasar Brazil mai suna Rafinha mai shekara 27 idan har ya samu aikin horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United bayan an sallami Erik ten Hag. Wato yana so ya kawo Rafinha zuwa farfajiyar nan ta Old Trafford domin taimakawa ƙungiyar, musamman a daidai lokacin da yake ganin cewa akwai yiwuwar cewa shine zai iya zama madadin Erik ten Hag idan Manchester United ta sallame sa. Za kuma mu ci gaba da bibiyan labarin domin sanar da ku yadda take kasancewa akan wato makomar shi kansa Xavi da ma burinsa na kawo wato Rafinha ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United idan har ya samu aikin. A nan ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafar nan ta Aston Villa na shirin baiwa Golan Poland mai shekara 20 wato Olivier Zych wato sabon kontragi sakamakon zawarcin da Arsenal da kuma Brighton da mai tsaron ragar.
Wanda mai tsaron raga mai suna Olivier Zich, wato mai tsaron raga ne da ake ganin cewa yana da mamora, wanda yana da ƙarancin shekaru kuma da ƙwarewa da yake ci gaba da nunawa. Wato hakan yasa suke so su taiwaye shi da kwantaragi domin ganin cewa Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton suna kawo matashin mai tsaron raga hari. Za mu ci gaba da bibiyar labarin domin ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa akan makomar wannan matashin mai tsaron raga da kuma bibiyar da Arsenal da Brighton ke ci gaba da mai. Idan ya amince ya sabunta kwantaragin sa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Aston Villa, za mu sanar da ku. Idan kuma yana so ya koma wata ƙungiya domin samun matakin wato na farko a ƙungiyar, a sakamakon cewa wato a Emiliano Martinez shine namba ɗaya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, matashin dan wa mai tsaragan ka iya duba wannan matsalolin kuma ya ki sabunta kwantaraginsa domin ya so ya koma wata sabuwar ƙungiya. Idan muka duba labarin da ya zo mana na gaba, har ila yau Barcelona na zawarcin dan wasan River Plate dan ƙasar Argentina mai shekara 16 mai suna a Felipe Esquivel. Wato Felipe Esquivel shi ma matashin dan wasa ne wanda ɗan asalin ƙasar Argentina ne da ke taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta River Plate, wanda hakan ya sa Barcelona take so ta ɗauko sa domin ganin cewa matashin ɗan wasan mai shekara 16 yana da mamora kuma ɗan wasa ne da yake da hazaƙa. Hakan ya sa Barcelona ta fara zawarcin ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate da ke ƙasar Argentina. Za mu ci gaba da bibiyar wato wani labari da ya shafi wani ɗan wasa mai suna Felipe mai shekara 16 akan makomarsa, wanda na san zai yi wuya bai amince da son ya dawo Barcelona ba, kasancewa cewa Barcelona babbar ƙungiya ce idan muka danganta ta da ƙungiyar ƙwallon kafan ta River Plate. Idan muka duba labarinmu na gaba kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Real Madrid na shirin baiwa ɗan wasan bayan nan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato da Ingila Trent Alexander-Arnold mai shekara 26 kwantiragin fan miliyan 14 zuwa 15 a wato a shekara, wato a inda ake ganin cewa a shekara har zuwa shekara ta 2029 zuwa shekara ta 2030. Wato Real Madrid dai tana ganin cewa har yanzu bata haƙura da zawarcin da take wa Arnold ba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda take masa alƙawarin cewa wato za ta bashi a kwantiragin fan miliyan 14 zuwa miliyan 17 a 15, kuma za ta kwantiragin zai kai shekara ta 2029 zuwa shekara ta 2030, wanda har yanzu dai ana ci gaba da dambarwa tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda Liverpool take nuna cewa ba ta so ta sallami Arnold, su kuma Real Madrid ba sa son su haƙura, inda suke ci gaba da nuna wa ɗan wasan cewa suna buƙatar sa domin ya zo ya zama madadin wato a Carvajal mai buga musu namba 2 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Za mu ci gaba da bibiyar labarin domin ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa, musamman akan makomar Alexander Arnold. In zai sabunta kwantaraginsa a Liverpool, za mu sanar da ku. Idan kuma zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, duka za mu ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa. A nan ɓangaren kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester City mai suna Pep Guardiola ya buƙaci Manchester City da ta nemi ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta RB Leipzig mai suna Castello Lukeba, wato mai shekara 21, inda kocin ke son ganin an ɗauko wato ɗan ƙasar Faransa a lokacin bazarar nan mai zuwa. Kamar yadda kuka sani, Castello Lukeba dai ɗan wasa ne da ya matuƙar nuna kansa musamman a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wanda hakan ya sa Pep Guardiola yake so ƙungiyar tasa ta Manchester City ta ɗauko matashin ɗan wasan, wanda kuma a lokacin bazara mai zuwa yake so wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ɗauko sa, saboda irin ƙoƙari da haskawa da matashin ɗan wasan ke ci gaba da yi musamman a gasar ta Bundesliga da ma gasar ta zakar nahiyar Turai. Za mu ci gaba da bibiyar labarin akan makomar Castello Lukeba da ma neman da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ke. Za mu ci gaba da bibiyar labarin domin ci gaba da sanar ku yadda take kasancewa. A labarin da ya zo mana na gaba, wato Barcelona da Arsenal na son ɗauko ɗan wasan Colombia mai shekara 20 da ke taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa nan ta Aston Villa mai suna Juan Duran, wato wanda ake ganin cewa sai dai Arsenal ta fi damar wato ɗaukar matashin ɗan wasan. Johan Duran dai wato ɗan wasa ne da ya matuƙar nuna kansa musamman ta kakar da ta gabata da ma wannan kaka da muke ciki, wanda yana matuƙar ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Aston Villa. Hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal da kuma wato Barcelona a suke rububin dan wasan na asalin ƙasar Colombia mai shekara 20 a duniya. Za mu ci gaba da bibiyar labarin shi ma domin sanar da ku inda aka kwana akan makomar matashin dan wasan, wanda shi ma abu mai kamar wuya ne Aston Villa ta sallame sa, sai dai shi ma zai so ya koma wata babban ƙungiya tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
A labarin da ya zo mana na ƙarshe kuwa, a shirye wato Newcastle take ta saurari tayi da za a yi wa kan ɗan wasan nata na tsakiya ɗan asalin ƙasar Ingila mai suna Joe Willock mai shekara 25 a watan Janairu. Joe Willock dai ɗan wasa ne da ya koma Newcastle daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sakamakon wato rashin samun buga wasanni akai-akai a Arsenal. Hakan ya sa ɗan wasan ya koma can. Yanzu kuma Newcastle ta ce a shirye take ta saurari taye-taye da ake yi wa ɗan wasan a watan Janairu. Wanda hakan na nuna cewa Joe Willock kan iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a watan Janairu mai zuwa, sakamakon cewa tana ganin cewa tana so ta karɓi wasu kuɗaɗe a kansa domin ya canja ƙungiya. A labarin da ya zo mana na ƙarshe kenan da ya shafi wato a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Newcastle da ta bayyana burinta na sallama wato Joe Willock daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan a watan Janairu. Idan muka duba yau da take ranar Juma'a kuwa, za ku ji cewa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Leicester City za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Nottingham Forest a gasar ta Premier. Espanyol kuwa za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta wato Sevilla, yayin da idan muka duba Bundesliga kuwa, Mainz za su kara da Borussia Mönchengladbach, Udinese za su kara da Cagliari, Torino da Como duk a gasar ta Serie A a yau. A Rennes kuwa za su kara da Le Havre a gasar nan ta Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Wayannan wasanni da za a buga a yau kenan, musamman daga nan shirin na wato fagen wasanni, kamar yadda muka saba sanar da ku da take kasancewa. Wanda wannan mako dai, kamar yadda muka sani, tun daga farkon wannan mako har zuwa rana ta yau, wato duka wasanni masu zafi ne aka buga. Idan muka duba ranar Talata da ta gabata, a cikin wasannin da aka buga na kofin na zakan nahiyar Turai, akwai wasan da wato ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Real Madrid ta buga da Borussia Dortmund, yayin da a ranar Laraba kuwa Barcelona ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a cikin ɗaya daga cikin wasannin da aka buga a gasar ta zakan nahiyar Turai. A jiya da take ranar wato Alhamis kuwa, mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United suka kara da Fenerbahce. A gobe kuwa da take ranar Asabar, ka kumanta akwai wasannin na to El Clasico tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Barcelona. A ranar Lahadi kuwa akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wayannan sati za mu ce sati ne na wato musamman, a shahararren sati ne. Mun ga irin manya-manyan wasannin da satin ya zo mana da shi, wanda kuma wato sati ne za mu iya kira a turanci da Super Week.
To madalla, an gaida Abdulbasid Haruna da labarun wasanni. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labarun, sai dai tun da farko kun ji cewa Shatima ya fasa zuwa taron Samowa sakamakon lalacewar jirgi. Ana ci gaba da neman mutanen da hatsarin jirgi ya rutsa da su a Rivers. Babu wa'adin amfani da tsoffin takardun kuɗi, in ji CBN. Babu wanda ya isa ya hana mu gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, in ji gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. An kashe gwamman mutane a zanga-zangar rikici zaɓen wato rikicin zaɓe a Mozambique. Duniya na gab da fuskantar mummunan sauyin yanayi, in ji Antonio Guterres. To a daidai wannan lokacin kuma muka kawo ƙarshen labarun. A madadin editan da ya tace labarun da harshen Hausa, Yahaya Hassan Iyatawa, ni Ali Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.